To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Bayan ban kwana da Abubakar Muhammad Ibrahim, kuma mun ƙara samun bakoncin wato Muhammad Buhari Usman, shugaban kamfanin na wato a MBU Global Consult Nigeria Limited, wanda wato babban ofishinsu yake can a jihar Gombe. A ranka ya daɗe, barka da shigowa.
Assalamu alaikum, barkamu.
Ta wa alaikum salam rahmatullah. To bari mu kalli abubuwa da suke ta faruwa a Najeriya, musamman mu kalli waɗannan kuɗaɗe da ake ta magana. Misali, an ware cewar gidaje miliyan 15 a Najeriya, sannan kuma za a ba mutane miliyan 62 domin wato rage musu raɗaɗi, inda za a ba kowane magidanci naira 25,000. Shin waɗannan kuɗaɗe za su iya kai ga waɗannan mutane ko kuma zai iya rage musu waɗannan raɗaɗi da suka shiga ciki?
Alhamdulillah, kai tsaye zan ce maka a'a ba. Ko ban ce maka eh ba. Domin ai Bahaushe ya ce ido ba mudu ba ne.
Amma ya san kima.
Amma ya san kima. Sai mu gwada irin program da aka yi a Najeriya, irin makamancin waɗannan. Akalla kai ko ni mun san dai an yi akalla sau da ƙwaya uku. A taƙaice kenan, mu takaita. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Za mu iya cewa eh, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To.
Kare mafi yawanci mutane suke ganin mu, suke jin mu, misali za su ce a'a. To in ku a'a ne, to ka ko wannan ba mu tabbacin hakan zai iya kasancewa zai iya, domin tsarin da ake bi in ba tsari ne wanda za a cimma gaci ba. Domin saboda ya samu gama kakan nan, yanzu in ka duba ta gwamnati takan ciro abubuwa don program wanda za ta taimaki al'umma ƙasa ko ta samu hanyar sauƙe musu wasu al'amura na rayuwa. To amma gaskiya abin baya isa ƙasa. Saboda in ka duba dukkan wani program da aka yi, in ka samu gaji a cikin mutum 100, da ƙyar ka samu mutum 10 ko 15 sun samu. Za ga mutane farko wata kuma ma yana iya faruwa ma ganin ma duk wani program ma kamar ma iya daɗa azurta wasu ne ya kuma ƙara cutar da wasu. Yanzu misali, an yi program da yawa, za a ce a ji a sai form ko form online, za a je kashe 5,000, a 3,000, dubu har 10,000, har 20,000 ana kashe wajen mutum form duka. Mutum da yake nema ne ya kulla kuɗinsa ya je wannan duka abu. Daga ƙarshe bai samu ba. Kuɗin shi bai dawo ba. Kaga shi bai samu abin da yake jiniya ba, kuma na masa kuma ya rasa. To saboda haka in akwai tsarin da aka bi na ba da kuɗin, shi ne zai sa muka duba muka gani wani tsari suka yi, shi zai ba da daman cewa mu yi hasashen cewa eh, abin zai yi ko ba zai yi ba kai tsaye. Amma yanzu sun faɗa ne, to sai mu jira ga tsari za su yi.
Kwarai da gaske.
Idan Allah sa sun tunani su ma irin abin da ya faru a baya da wanda aka take ta koke-koke cewa irin matsalar da aka samu na kurakurai, ana an yi ana ba a yi ba, ana ya isa inda isa ya kamata, da ana cewa kuma bai isa inda ya kamata ba. So ina ga cewa in sun dubi ga irin haka ta yi su su yi gyaran nasu.
Kwarai da
So a yanzu kai tsaye za mu ce musu eh, ba zai yi ba. Idan da za su yi, babu laifi a taimaki mutane. To amma fa shi wannan kuɗi da za a ɗauka a baɗin fa a layin rayuwa da yake ciki yanzu ba komai ba ne. Gwanda mu koma yadda muke rayuwa da, ya yi mana sauƙi karba a ba da kuɗin. Domin lokacin aka ba da kuɗi, mutum miliyan nawa ne a Najeriya? Sannan mutum miliyan za su samu? Yau lokacin ɗan Najeriya ka ɗauka cewa kowa ma, har wanda yake ciki a yi lissafi da shi, musa shi za a bashi. To akwai abun da ya kamata a yi wanda ya yi ba da wannan kuɗin. Shi ne ba da wannan kuɗin a hadin a Najeriya yanzu, gaskiya ba mu kai kamar lokacin da ba da wannan kuɗin ba. So akwai bukatu da muke da shi wanda ya kamata a yi wa mutane, ya fi ba da wannan kuɗin.
Na'am, to a ranka daɗe, bari mu kalli da ka zo daidai wannan gaba. Me ya kamata a yi wa al'umma maimakon ba su wannan?
To yanzu misali, wannan kuɗin da za a bayar, mu duba waɗanda yanzu suke ‘ya'yanmu suke karatu da ƙannenmu suke makarantar gwamnati, daga primary school zuwa secondary school zuwa har zuwa university, da wanda kuma suke cikin gida da wanda suke karatu a waje. Yanzu misali mu ɗauka cewa nawa ne yanzu ake biyan kuɗin school fees, kuɗin makaranta na primary school zuwa secondary school na gwamnati? Don yanzu muna ganin cewa na gwamnati shine kai wanda iyayen talaka na ciki.
Kwarai da gaske.
Domin yawanci dole suke da hali suna private school.
Misali kenan. To idan ku ga cewa su 'ya'yan talakawa da talakawa wanda suke makarantar gwamnati da ɗauki kuɗaɗe na ɗauka a bayar kuma ya rore a neme su a rasa su watan dabo, ba sa gwamnati a jin gwamnati, ba sa kuma a jin inda ya kamata su je su. So ina ganin gara a ce gwamnati wannan kuɗin har da yake ciki yanzu ta ɗauki kuɗin makaranta a yi free education, ko ta sauke ita, ta ɗauke kashi 2 bisa 3. Yanzu a ce mutum iya da yaya biyar ko shida, tunda duk talakawan da wani da yaya, to ɗaukar mutum da yaya biyar ko shida ko 10 suna makaranta, yanzu akwai wanda biyu ke biya kuɗin karatu na gwamnatin ma, sauran sa zaune a gida. So a ɗauka cewa uniform kawai zai musu, da samu littattafai da wasu abubuwa duk a makarantar a ba su, shi ya saya musu jaka, ya musu uniform, ya dan sa ɗan takalmi, amma ɗan littafi, su biro, su pencil, wasu abubuwa ɓangaren ilimi za a iya samu a makarantar.
A ɓangaren ilimi kenan.
So wannan su yaran biyar ko bakwai nan sun iya da yadda zai kai su makaranta, ce free education, ko kuma a yanzu ana biyan naira 3,000 ne misali, ko A wasu makarantu misali kenan.
A wasu makarantu.
So a ce yanzu ya koya naira 1,000 ne ko 500, to kaga zai iya biya 'ya'yansa. To wannan kuɗin da sun ya tafi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin idan kuɗin za a ɗauka bayar, za a bai kashi 15 ne cikin 100 na mutanen Najeriya. Idan aka ce kuɗin za a bi cikin makaranta ne, misali cikin makaranta za a yi amfani kan free education din, zai zama cewa kusan mutane kashi 75 cikin 100 za su ci gajiya abu. So da mutum kashi 75 su ci gajiya da kashi 15 su ci gajiya, wanne fi? Kaga da program in ba ma bi kuma wannan gaba kiɗe ba, misali ko da ce ga primary zuwa secondary school ne aka ce aka ɗauke, in so zuwa jami'a su a ba su a cikin yadda ake yi na ya samu sauƙi, su ko kuwa ɗauke musu kashi 1 bisa 3 ko kuwa arba biyu duk dai. Sannan akwai ɓangaren lafiya. Yanzu haka akwai cututtuka, manya-manyan cututtuka waɗanda yanzu mutane ka za su abin tausayi, wani ka za a bi tiyatar sa, yana akwai irin accident, mutum da accident ƙanshin sai kakkare, a zauna maganar kawai gyaran kashi kawai 700,000, 800,000, wani sama da miliyan 1, ana jiya na bayan kamar nan.
Ƙwarai da gaske.
Muna jiya kafin labaru biyar rediyo sauransu ana neman taimako, irin su da Kano zaka ji kullum za a neman taimako kafa kafa kafa. So zuwa wani wani yanke kafa. So akwai cutuka manya manya, akwai wanda shi tiyata yake buƙata. So yanzu irin wayan nan kwaɗa wani dan kasa ya kamata irin wannan kwaɗin a saka su, a ce yanzu wani tiyata ya tashi naira 600,000, a ce daga matakin ko daga mai anguwa anguwanku akwai za a cika takarda, cika takarda a yi mataki mataki a cikin kwana 1, 2 zuwa 3, tsanani ce sati misali, a ce an je mutum operation ko an gwamnati an yi wannan operation, gwamnati ta taimaka ta za mu ji daɗi. Ba kowa da yake so ba. Akwai wanda shi da arziki, akwai wanda in kullum za ka ka bashi, in Allah bai arzikin ba wallahi bai zai ba. Domin akwai wanda zaka bashi naira 100,000 kullum, ka ce kan gari yawa ƙarfe 7 ya zo ya sani kamar 100,000. So kafin gobe wani shi ya ci bashi a waje tukuna, in ya karɓi da gobe biya.
Ƙwarai da gaske.
Wani kuma zai sanadiyar arzikinsa kenan ya zo. Wani kuma cikin ɗarin nan 10 zai ci kullum, zai ci 90, wani zai ci 20, ya 80, kowa da yadda yake. So ɗaukar kuɗi ya cewa burba mutane gaskiya ba shi ne fita ba. Akwai hanyoyin da yake damun mutane tsakanin da Allah. Yanzu ka je ka duba kamar ka layin asibiti lafiya, layin makaranta, yanzu ka layin tsaro. Yanzu tsaron nan tukuna su kansu suna da buƙatar taimako na musamman, su kansu suna buƙatar taimako, su kansu kuma tsaron suna buƙatar tallafi, suna buƙatar taimako.
Na'am, na kayan aiki ko kuma rayuwa.
Komai.
To.
Ba abin da ba sa buƙata. Tun da yanzu dai duka dai mun tashi da shugabannin da, yanzu za mu duba ɓangaren me ya zama kusa da Gombe. Tun kai kasan Gombe, kasan da akwai police barrack?
Na'am, akwai police barrack.
Suwaye wajen?
Police 'yan sanda ne a wajen.
Akwai army barrack?
Na'am, sojoji ne a wajen.
Yanzu kasa akwai federal locus, akwai state locus?
Na'am.
Eh.
Ƙwarai.
Suwaye wajen?
To, masu hannu da shuni da kuma ma'aikatan gwamnati.
To yanzu idan ka duba state locus a Gombe, da headmaster Kabara Primary School a cike ki.
A na rukunin gidaje.
A wannan rukunin gidajen kusan ma'aikata yake baiwa. Ya kamata ma'aikaci ɗan duk ma'aikaci ɗan Najeriya, duk ma'aikaci ya kamata cewa in dai yana cikin aiki bayar taya ba, a ce akwai kwatas kwatas da aka yi da an baka aiki maka gida.
In dai ma'aikacin gwamnati. Na'am, kamar yadda ake yi da.
Duk da ke da. To bin guda yanzu da yanzu wanne ina ka samu kuɗi? An samu kuɗi da ne?
Ko a yanzu?
A yanzu aka fi samun kuɗi.
To misa za yi ba? Yanzu ka duba 'yan sanda, ka ga dai police wani cikin gari, wani a gidansu da gado yake, wani yana haya. Me yasa ba za a gina musu gidajensu ba? Haka sojoji duka yana gina musu gidajensu da mari quarters da su quarters ɗinsu suke yi duka a giggina.
A inganta musu rayuwarsu.
a inganta musu Rayuwarsu da 'ya'yansu. Ya fara musu primary, secondary school a cikin barikinsu. Da akwai duba makarantun.
Duka, ƙwarai da gaske.
Eh?
Kwarai da gaske.
Yanzu a Gombe akwai Army Senior School.
Kwarai da gaske.
Akwai Police School. So me yasa duka wannan ba za a inganta musu ba? Su dole ne za su buƙata. Sannan kuma daga local government level zuwa state government zuwa federal government, duka wannan staff, duka ma'aikaci in da kai staff ne, ya ce an ba shi gida ya zauna. Domin da duk wani local government ya samu yan gidaje gidaje na ma'aikaci. Da ya zuwa kasa na ma'aikaci ne, kana zuwa garin aiki da gidanka. Me yasa ba za a wani abubuwan ba? Duk wani wanda yake maganan mutum haya yake biya, wani kuɗin mota da zai tashi, in aka ce a musu kwatas ɗinsu da ma'aikata, za a gwamnati iskar mota, garin ya waye kawai kana fitowa gida ka hau motanka zuwa wajen aikinka. In an tare da kai, in ga ka fita waje fasir naka ne, ba gurin aiki ba ne. Yana yiwa kuɗin da ake masa shi ruwa bai saya zai ba, wutar biya zai ba, kuɗin makarantar yayansa in ga masa tallafi su ma duk za samu sauƙin rayuwa. Duk abin da yake taɓa yake irin nan fa kan abin da za a ci, za a sha, da lafiya da kuɗin makarantar yara ne fa, duk akan wani aiki. Yanzu an wuce wannan ka tara kuɗi, ka tara kuɗi wai duk ba wannan magana ke ba. Magana me za a ci a ƙoshi ne.
Kwarai da gaske.
Maganar me za a biya yara kuɗin makaranta ne. Idan rashin lafiya ya zo, ya za a yi a samu magani? Ya yi kowane inda za a gina gidajen ma'aikata, a musu ɗan asibiti su maternity a wajen, don musu ɗan outpost police nasu a wajen. Duk ya kai ko da gida 200 biyu a ginawa, wannan department ma'aikatan su can, wannan can, wannan ta samu sauƙin rayuwa. Sana da kan talaka shi kan rayuwar dama, shi kan rayuwar talaka dama yake rayuwar kamar rayuwar tsuntsu ne. Shi da dama kusan dukkan wasu abubuwan mu rayuwa, in dai ba hanya kwalta aka yi ko wata lantarki ba, in a unguwan ko a area wajen ku akwai wutar NEPA garanti nan ba in akwai ma wani ma bai iya ja ka gidan sa. Idan akwai solar kan hanya haska maka unguwa.
Kwarai da gaske.
Idan ruwa ne, an yi hanyoyi a cikin anguwanku, an yi lambatu lambatu ne, in aka yi ruwan sama ba zai rusa wa gidaje ba, kun yi sa'a. Kai tsaye wani abun da ya shafan talaka kai tsaye, wanda tafi kan talaka ne kai tsaye. Yanzu wani suke ƙauyuka, akwai suke ƙauye, su yanzu a ƙauyen da kuma babu asibiti, babu police station, wani babu secondary school, sai dan primary aji ɗaya, class ɗaya ne ko class biyu ne ko uku ko huɗu. Wasu har yanzu akwai wani a gindin bishiya suke karatu.
Kwarai da gaske.
Ko da akwai class ɗin ya lalace, ya nemi rushewa, window babu, ba kwano, haka class.
Wani ma rufi ma babu.
Shi ne kenan, kuma an yi iska ya zo ya Kwashe shi.
iska ya kwashe.
So irin wannan duka wani abun da ya taimake su ne. Sannan akwai hanyoyin da suke buƙata, irin wannan irin feeder road. Da Ministry of Works ko da federal ko da state suna yin wani ayyukan, so da mashina, so da operatoci, so da ma'aikata wanda in gun da ya cancanta a jiya musu hanya ne, ba wani kuɗi kake za kashe ba, mashin da gwamnati ne, ma'aikata ne, direbobi na gwamnati na biyu ake yi ko sai zama ne injiniyoyi ga su nan, za a je kawai hanya share, a yi feeder road, a zuba ƙasa, yadda ruwan sama ya zo da ya ɗauki za ku tafi ku ba za ku kafe ba. Za ka ɗauki kaya akan mashin, za ka yi da mota, za ka yi ba, duk zai za ku yi lafiya lau. Mai keke, mai kafa, duk zai je. So me yasa ba za a yi wannan ba? Duk me yasa ba za a yi wannan abubuwan ba? Nawa ne za ci? So sai wannan kuma da yake rore wannan, in ka duba gani har ga Allah, wani abu ne kai wanda in ka ga an tafi dai ko za ka matsaloli a cikinsa.
Lallai.
Iya da kyau su dai gwamnati sun yi abu dai muna musu kyakkyawan zato, za su yi abu ne bisa ga kyakkyawan niyya. To amma gaskiya su saka idanu su bibi abun, su sa idanu su bibi abun, su tabbatar ya je ta ida kuma. Yanzu ka ce a Kano har yanzu akwai wanda shi bai taɓa buɗe akan ba, akwai wanda ƙauye su ma babu ma banki a kansa, da banki akwai rata sosai, in zai tafiya sai wuni guda zai ware musamman ya je banki ne.
Kwarai da gaske.
Har yanzu akwai ƙauyukan da POS bai zo musu ba. Ta ina za ka je ka tukuna? Zai zama cewa wannan rabon da za a yi nan zai zama sai yan gata da ya ƙarshen ta ruwa zai kuwa rijiya.
Mutanen karkara dai ba za su iya ganin wannan.
Ba lalle ba ne. Ruwa zai kuwa rijiya ne.
To a lalle wani haka yake. To Muhammad Buhari Usman, ka kwararo bayanai da gaske gaske. Na san cewar a al'ummomi idan kuna tare da mu kun dai je da tattauna da ke kasance tare da shugaban kamfanin wato a MBU Global Consult Nigeria Limited, A wanda headquarter take can jihar Gombe. Ranka daidai, shin wannan kamfani na MBU, mun ga akwai matasa da yawa da suke cin abinci ƙarƙashin wannan kamfani da dai makamantansu. Bari mu da wannan ɓangaren, ko yana ɗaya daga cikin yadda abubuwa suka taɓarɓare a ƙasar ne ya ba ku dama ku ƙirƙirar irin waɗannan kamfanoni domin ku taimaki al'umma, musamman matasa waɗanda suka gama makaranta ba su da aikin yi?
To, a gaskiya mun zauna mun nazari, ya kamata duk abin da muke a rayuwa yanzu gwamnati abubuwa ya mata yawa. Yanzu ka ce kowa da ya makaranta ya gama sai ya samu aikin yi, kaga ba zai yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma a nan gaba, zamanin ma nan gaba kaɗan, yadda yanzu aka da harkokin kwamfuta da yawa ma, nan gaba yanzu shekaru ma wasu wanda suke aiki ma duk za a gana sallan mutane. Domin abin da mutane 10 za su yi da za abin da mutum 20 suke yi, sun da mutum 10 ne. Nan gaba kuwa da abin da mutum 10 da su yi, mutum biyu ne ko uku. Duk za a koma harkokin system na ilimin kimiyya da sauransu. To kaga me ya kamata su yi? Shi da yana cewa da noma da kiwo da kasuwanci, akwai harkoki da yawa wanda mutum zai da kansa. So muka tunanin cewa me ya kamata mu yi? Ya kamata ai ba abin da mutum ya kamata yi illa akan sana'ansa ne ya kamata yi. Kuma ko da arziki ne za ka roki Allah, kana tsammani akan layin arzikinka, sana'anka za ka samu arzikin. So muka duba me ya kamata mu yi, gunda mu inganta sana'o'inmu. Gaskiya shi yasa wannan kamfanin albarka muka yi ƙoƙari muka yi ta domin jama'a samu abin yi, domin jama'a rahama ne. Duk lokacin da za ka ƙirƙiri wani abun da al'umma za su ci abinci, abin da su ci abinci, so bayan a duniyance ma ko waje Allah kan lada. Sannan kuma duk wanda ka hanyar cin abinci ba ƙaramin taimako ba ne. Sannan ta kanta gwamnati mun rage mata raɗin zaman banza. Yanzu wani ina da wanda sun gama secondary school ma suna gona, wasu akwai da suke da diploma, akwai wanda yake degree, kai akwai wanda ba yake da masters ma wanda ya yake a ƙashi. So kaga duk irin wannan me jawo? Idan ka ce kowa ya gama karatu ya dawo, ya gama shan wahalansa, in kuɗi ne ayyan sun kashe, sai ya zo zauna kawai, zo idanu ya zama cewa riga sai an bashi, ya zama cewa ɗan kuɗin kashewa sai an bashi, yana buƙatar shi kansa ya aure, amma na baya da yadda zai yi ya aure, iya zaune. Kaga mutum ya ɗau shekara 40 bai ma sai ya dosa ba. Ga ya ga makaranta, ga takardunsa, wani ma takardunsa sun kyau, ba su da kyau ba. A me yasa? Shi a rayuwar aikin ne yayi wahala. Idan ka ce ga aiki za a ɗauki mutane 200 aiki, za ka sama da mutum 2,000 suka zo nema.
Kwarai da gaske.
So kaga sai mai rabo.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Tsakanin da Allah. So irin wannan shi sa muka ga cewa ya kace mu gaskiya mu ɗauki layin sana'a don mu dogara kanmu. Kuma shi ne ga muka nemi da muka yi muka wannan kamfani mai albarka, ko muke tare muke cin abinci dukkan mu.
Menene ayyukan ku na wannan kamfani?
To kaga aikin mu ne, muna gine-gine, ko muna aikin hanya, ko muna yin supply na duk abin da kake so na bai shafi harkokin kayan gini da kuma bai shafi aikin hanya dukka da machines. In kuɗin kwangila an ba shi kwangila, in zo shi idan bai da kayan aiki, za mu ba shi haya. Za mu ba shi haya duka, tipper, su grader, dozer, excavator, su roller, duka finisher, duk abin da ya shafi abin da yake aikin hanya, sai mu bashi. Sai wani kuma zuwa masa contract ya ce mu zo masa. Yanzu wani ya zo shi aiki zai ci kawai, to shi kawai iya so mu sa masa a kilomita 2 ko 3, 4, ya so mu sa masa kamar trip 3,000, 4,000 ko trip 5,000. Shi ne mutum kika biya mu kawai. Idan iya tunanin shi aiki ma zai yi wata ɗaya ne gama, sai yi sati 2 ko kwana 20 mun gama, sai ya ji daɗi. So haka muke dukka, muna da iya ƙwari. Kuma ga manya-manyan kamfani da ake ba su ayyukan, kuma mu suna ba mu, muna jin daɗin haka.
To amma sau da dama yawanci gwamnatoci, ya alaƙan ku yake da gwamnatoci na jihohi ko na tarayya ko kuma na ƙananan hukumomi?
To ka san ba mu da matsala su. Mu da kowane gwamnati ba mu da matsala su gaskiya, daga na jiha zuwa har tarayya da wani damuwa, sai dai ka san komai a hankali hankali, ko ba ka ba? Saboda haka muna da kyau zato insha Allah mu ma nan ba da juwa ba, taimako Ubangiji, muna dan bin duk hanyoyin za mu bi, mu ma za mu samu ayyukan za mu ringa yi da kanmu insha Allah, wadda ba wai ko da shi wani ya zo ba. Kuma ko da muna yin ayyukan mu, zai zance an wani zai buƙata ma, shi ma za mu shi kamar da muke duba wani damuwa.
Na'am, to a ranka ya daɗe, wani kira kake da shi domin ganin cewar Wasu sun yi koyi da irin abin da kuke yi na musamman kusanto da matasa jikinku, jawo su, ba su aikin yi, sanya su a hanya abin shafi sana'a da dai makamantansu.
To, abu ne da yake daɗi yake da wahala.
To.
Dan yau mutum da kawai abin da ya kamata dukkan sana'ar da kake yi, kar ka yi sana'anka. A kowane sana'a kake ka yi ƙoƙari a kullum ka dinga tunanin ya za ka yi sana'anka ne ci gaba. Kar ka zama barka a baya. Ko menene, ya za a yi a ci gaba kawai.
A chairman, idan kai wannan magana mu dan waiwaya baya, kamar akwai dalilin da yasa ka faɗi wannan magana a riƙe wannan sana'a. Ita ma wannan sana'a kamar ka yi ta a baya ne can da jimawa wannan kake ne.
To, ai sana'ar da muka yi mun sana'a da yawa ai. Kaga wanda kaga na tuƙi ai. Kuma mene na tuƙi har aka waye gari aka zo yau gashi motocin hannun siya na bai wasu tukawa. Misali. Ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske. Na'am.
So idan ya cewa ban tunanin sana'a ta sai na tsaya kawai zo sai iya tukin kawai, shi aka ce iya tukin zai kai misali. Ba kai tunanin cewa kai kamfani ba. Sannan kamfanin nan dama ne. Duk da samu dama zai zo, akwai wanda ya zo ce kawai iya da kuɗi, wani shi ɗan boko ne har kawai ya samu dama sai ce zai buɗe kamfanin abinci kifi, gonan kifi. Ai ba wani kanta ba, amma tun da kana samu zai nemi ma'aikata wani zai biya su kuma za su yi masa.
A matsayin
Wani zai ce to shi yanzu kamfanin su buɗe kamfanin aikin shinkafa. Ba wanda bai je karanta ba, amma tun da halin da zai yi in yi ko zai taimaki al'umma ko shi ma zai samu. Saboda haka duk abin da za ka yi wuta, to mu kuma hanyar mu na sana'ar mu me ya kamata mu inganta shine sai mu inganta sana'a. Yanzu ba gashi ba, in ba mu inganta in ba da bayan da ka ji. Amma yanzu gashi har kwangila na yi. Ko ba ka ne ko ka ɗan kwangila ne mutum da za a masa za a yi, to ana ci gaba yi. Amma na ce kawai an tsaya iya waje ɗaya ne.
Ba Kwarai.
To kaga yi ba ci gaba cikin lamarin.
A to menene kiran ka kuma ga gwamnati domin ganin cewa ta ci gaba da ba ku dama irin ku?
To a gaskiya gwamnati tana iya ƙoƙarinta, amma dai suna samun irin matasa irin mu da suke tasowa ta kowane ɓangare. Ba wai irin sana'a mu kaɗai aikin hanya ko gini, kowane irin sana'a ne. Yanzu akwai ɗan kasuwa ne, wani harkokin waya yake sayarwa, wani takalma ne, wani yaduna yake sayarwa, kowa wani manja yake sayarwa, kowa da wani maganin ƙwari yake sayarwa, kowa da irin sana'a da yake in mutum ya taso. So ya kashe gwamnati a ce akwai wani tsari ta yi wanda irin waɗannan mutanen a ce ko da su wani a yi wani rijistar da wani ɓangaren wani abu ne ya zama ana taimaka musu matuƙar daga suke a dinga taimaka musu yadda za su samu su bunƙasa ayyukan nasu. Domin ai misali za ke cewa ko wani abu ne a gari ko a anguwa sai a ce ai community na suna wakilta ne na al'umma ne. So idan ku har za a samu wanda shi ma ya taso zai wakilci al'umma a bisa ga wasu ayyuka, yana taimake shi. Za a je a ce ku zo a matsayin a kungiyance za a taimake ku a kungiyance, ku je kwaɗa mutum goma, mutum 10, 20, 50, 100, 200, ku ɗan wani forum ko wani abu na ƙungiya, ku zo ku taimake ku. To ya cewa su ma 'yan kasuwa da masana hannu da duka 'yan kwangila, dukkan mai wani abun da yake juyawa don da kansa, to gwamnati tafi da wani tsara zai taimakon su. Domin in ta taimake suka girma, Allah kaɗai san wanda za ta ɗauka aiki. Yanzu gwamnati ta biyan mutum naira 30,000 misali, sai kai ka ɗauke shi kana biyan 20,000, aka rage aiki. Shi ma na aiki ya fi zauna haka.
Tabbas.
To wani waje ma aka samu cewa ma irin wannan ɓangaren private sector inda muka samu cewa sun fi ma gwamnati mai biya misali. Sai sa lokaci ana magana sai gwamnati su biya 30,000, ana ta kai ruwa rana.
Eh, lalle.
Kaga ni yanzu aya ko wanda ni ya biyan fiye da haka ma.
Kwarai da gaske.
Ko ba haka ba? To sai akwai irin wannan abubuwan wanda in dai ka samu taimakon Ubangiji kuma insha Allah sai ga an taimaki al'umma ta inda ba a tsammani.
Kwarai da gaske.
So aka gaskiya dai gwamnati za ta kawo wani tsari ta dinga taimako al'umma, ba iya ɓangaren mu kadai ba, dukkan wani ɓangaren da dai matashi ya tashi nema to a taimake shi, kuma na goyon baya.
Ta wannan haka yake. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kiraye kirayen ku ya ta shigowa, amma kasancewar mun ɗauko maudu'i ne mai faɗi mai kuma matuƙar muhimmanci inda muke tattaunawa tare da shugaban kamfanin na wato MBU Global wato Consult Nigeria Limited, wanda headquarter take jihar Gombe. Ga lambar wayan nan za mu dan ba ku dama, duk da ma mintunan suka rage mana a wato mintuna ne yan kaɗan, domin tofa naku albarkacin bakin tun daga abin da muka faru tun farko da yadda muka karanta wasu labarai, kana kuma muka yi tsokacin su, sannan kuma muka yi fashin baki akan wasu muhimmi har zuwa ci shigowan shewa to Muhammad Buhari Usman. Ga dai lambar wayan nan, kira kiran ku suna ta shigowa. To a ce ma a gurguje muna da mintuna 5 da suka rage mana izuwa yanzu. To ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam, ranki daɗe, barka da shigowa.
Yawwa, barkan ku da aiki. Muna jin maudu'in da kuke tattaunawa. Alhamdulillah.
To, muna godiya.
Zan yi magana kan wannan subsidy din da aka cire, mutane na fama da wahala da ƙarancin abinci. Da tashin farashi. Ta san akan wannan abin ga akan yan bandit ɗin nan. Wanda suka gallabi mutane ba kiraye-kirayen da ba ba na gwamnatin tarayya. Shekara 12 ko ana fama da wannan matsala, amma har yanzu ba su yi settling ɗinta ba. In ka duba wannan gwamnatin, durowa take kawai, ba wani plan da take yi, kawai tana durowa da kama da kawakuwa take dubewa ba.
To, lalle dai.
San ma mene ne matsalar mutanen Najeriya ba. A'a, kawai rana ɗaya sai ka zo ba wani abu shiri da kai ma talakawa, kawai ka ce ka cire tallafin mai, mutane su ta wasa. Ka mai da talakawa, gwamnatocin nan sun mai da talakawa kamar bayan su. Haka ake da.
To, rake ɗaya, muna godiya ke kwararo bayanai, ga kuma lokaci ya yi halinsa. Bari mu ɗauki kira guda ɗaya, alabashi idan muka samu wani lokacin, ranki daidai, za mu kira na musamman sai ki bayyana mana raya kira.
Allah ya tabbatar mamu da alkhairi.
To amin, muna godiya. To, ga kira na ƙarshe a cikin shirin, bamu da lokaci. Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Kamil Hussein Adam daga jihar Lagos.
To, kana da sakan 35 daga jihar Lagos. Na'am.
Yau to bari in ya taƙaice. Ina san akan batun raba kuɗin nan da ake cewa za a yi wa talakawan Najeriya.
Na'am.
Za a gama duk zagaye-zagaye da za a yi. In za a fuskanci gaskiya, kawai a fuskance ta. Idan za a mai da tallafin mai, a mai da, amma raba kuɗi duka wannan wani abu ne dai kawai wanda na kau da kai.
Jamhuri ne ko?
Baya wuya za a ce ƙasa ba ta da kuɗin da za ta iya biya wa talakawa tallafin mai sauƙin rayuwa. Amma kuma ƙasar ce take da maƙudan kuɗin da za ta fitar domin a saya wasu cima zaune motoci, 'yan majalisa su hau domin su ji daɗin rayuwa. Na Allah, wannan an fuskanci gaskiya.
To, muna godiya, Kamis Adam. To alhamdulillah, ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum. Na, assalamu alaikum. To ina ganin saboda lokaci za mu karkare shirin. A chairman, ka dai ji kira guda biyu da muka ɗauka wanda ana ta kira kira ma saboda lokaci. Menene za ka iya cewa da kuma saƙonka ga al'ummar Najeriya?
Abin da ke gama kina shine kowa da ya sani abin da baya ba mai kin cewa a yanzu wannan abin da yake ne zai yiwu. Saboda an gwada yin su irin su irin su baya, abu bai yi ba.
Kwarai da gaske. Tabbas.
To saboda haka mu dai kawai dole za mu ce shine kawai gwamnati da gaskiya ta ƙara faɗa tunaninta, ta ga abin da ya dace kawai ta yi gaskiya. Kamar maganar cire tallafin nan da ta mai da shi sai ta bi wata hanya. Kamar da mafi kullum, idan ya zama da cewa an gane cewa na biyan a cikin kashi 100 yake sa kuɗin tallafi, kashi 30 ne yake amfani da shi, 70 iya zuwa rayuwar waje ne, ta datse mana. Ko kuma a yi ƙoƙari a cikin shekara 1 zuwa 2 a gyara matatunmu na Najeriya Ai daga zarar an ce an gyara matatun Najeriya, mai baya fita baya da wato a magana kuma tallafi babu shi.
da muke da su.
Wani tallafi ba kake hida ƙirƙiro ko na daban kuma.
Kwarai da gaske. Lalle.
Amma maganar layin mai an wuce shi ta in dai ba za a gyara matatunmu ba, to in shekara nawa za a yi ta yi haka ta rikici akan wani abu. Saboda haka Allah ba su ikon gyarawa.
To amin sun To muna godiya sosai.
Shi ne kawai abin da
Masu kallon mu duka duka nan zamu da sa'aya a cikin wannan mako, sai kuma wani wato ranar Litinin da Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sannan na shirya na gabatar, sai kuma abokan aiki na da suka ce a shirin ya zo muku, sai kuma bakon namu, wato mun tattauna tare da Abubakar Muhammad Ibrahim, sai kuma yanzu muna tare da wato Muhammad Buhari Usman, shugaban kamfanin na wato MBU Global, wato Nigeria Global Consult Nigeria Limited, wanda headquarter ta yake a wato jihar Gombe. Da haka kuma muke muku bankwana, muna fatan mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi.